Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa. Na marubuciya Aishatu.
Ajiyar zuciya Anti Maimunatu ta sauke a take yanayin fuskar ta ya canja cikin ƙoƙarin danne damuwarta ta ce, tun kwanaki a banki ya ce za a je a kwaso, amma Ummin Hindatu ta roƙi alfarma akan cewa a bar kayan kada a kwashe, shi yasa a banki ya bari, amma da tuna an kwaso. Kai ta girgiza tare da ajiye wayar ta gefe, kana ta ce, a gaskiya anti da an kwaso don ya Imran sai a hankali zai ga kamar wani abu ake buƙata a gare shi. Magana ce ta makale ganin wasu ƙarti na shigowa da kaya, Anti Maimunatu kuwa cike da mamaki ta yi saurin miƙewa tana bin su da kallo kafin ta ce, bayan Allah lafiya kuwa, daga ina haka za ku shigo gidan matan aure kai tsaye babu sallama bare neman izini? Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, sorry Hajiya, Kaftin Imran ne ya ce mu kawo sannan mu sanar muku da cewa yana buƙatar ɗakinsa ne, ya ga kuma ba ku da niyyar zuwa ku kwashe. Wani kallo Zambi ta masa cikin sauri ya ce, sorry ma, shi ne ya ce mu sanar da ku haka. Yayi da maganar tare da ficewa, haka suka riƙa shigo da kaya tas tsabar takaici da bakin ciki kasa cewa komai Zambi tai kawai ta shige ɗaki har suka gama bata fito ba. Da daddare bayan abin Zambi ya dawo ya ci abinci, Anti Maimunatu ta sanar da shi abin da ke faruwa. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama sauraron ta kana ya ce, to Allah ya kyauta, abin da nake so da ke kada Ummu Hindatu ta ji domin kada hankalinta ya tashi. Shi kuma Allah ya sa ya gane gaskiya, dama na bar kayan ne ko da Allah zai sa a gyara abin matarsa ta koma ɗakinta. Kai ta gyaɗa tare da cewa amin ya Allah, Allah da ya zaba abin da ya fi alkhairi. Daga haka ta canza hirar domin gusar masa da bacin ran da take hangowa a fuskarsa, cikin ikon Allah kuwa ta yi nasarar hakan domin tun ya sake suka ci gaba da firarsu yadda ya kamata. Al'amarin da yake faruwa idan muka koma ɓangaren Egypt kuwa, cikin natsuwa da tattara dukkan hankalinta a kansa tare da tsira masa idanunta tana mai sauraron abin da yake faɗa har ya dasa aya. Zazzafa ajiyar zuciya ta sauke tare da ɗaukar ƙaton kifin da ke saman ƙarfe, yashi na ƙasansa ta juya. Ganin gefe ya gasu kana kamar ba za ta ce komai ba ta motsa laɓanta tare da faɗin, ba ta ina kake ganin hakan zai kasance bayan ƙalubale da ke gabanmu wanda muke fuskanta ko ina neman mu ake? Dabe ta motsa tamkar zai shiga cikinta yana kallon dark green half gown ɗin da ɗan fan ɗin da ya yi masifar yi mata kyau. Kana ta tafke gashinta da ribbon. A hankali ya ɗaura kansa kan kafaɗarta. Ni da ke kowa ya amince ya kamata mu bari. Jin komai akwai abubuwa masu muhimmanci za mu gabatar, musamman duka duba lafiyata domin ina jin ciwo a cikin jikina. Haka ya faɗa mata. Kai ta gyaɗa tare da shafe yalwataccen suman kansa da ya zubo kafaɗarsa cikin raɗa ta ce, shikenan na amince da hakan, yaushe za mu tafi? Fuskar ta ya nutso da shi tare da sumbatar fuskar ya ce, sati mai zuwa, domin na fahimci kina jin daɗin wajen. Ware idanunta tai tare da turo madaidaicin bakinta kana ta gutsuri kifin ta kai bakinta tana tauna a hankali yayin da daɗinsa ke ratsa ta, sai kuma ta ce, ni kam ina ƙaunar wajen nan sosai, ban ƙi mu kasance har abada ba a nan. Ta faɗa tana kallon bakin ruwan da ke ɗauke da duwatsu masu masifar kyau da ɗaukar hankali. Hannu ya kai ya karɓi kifin ta saurin ɗagewa sama tare da faɗin, wannan nawa ne ni kaɗai, idan kana so ka je ka kamo naka da kanka. Ta yi da maganar tare da nuna masa saman ruwan da kifaye ke ta shawagi suna fitowa. Kafaɗa makale tare da nan gabar da kai kana ya ce, wannan nake so na ci, cikin kwaikwayon muryarsa ta furta, ai kuwa kwalelanka. Dariya ya sanya tare da binta zai karɓa ta sake sama da shi tana ƙyalƙyala dariya, ganin haka ya sanya hannunsa gefen kuibinta na dama cikin shara-sharar rigar jikinta ya mata cakulkuli.
Dariya ta shiga kyalkyalawa tare da kwanciya a cikin rairayin bakin ruwan. Binta ya yi ya kamo ta, nan fa suka shiga kokawa. Cikin shauƙin juna suka shiga bawa junansu abin da suke so na farin ciki. Sosai ya rungume ta yana jin kamar da za ta taimaka da ta ba shi abin da yake nema. Lokaci da wani irin ƙara mai masifar amsa kowa ya karaɗe baki ɗaya ilahirin jejin, kafin su ankara harbi ya fara ratsa ko'ina na cikin jejin. A razane janye ta daga jikinsa tare da sanya ta a bayan shi, kana suka ɗaga kansu sama daidai lokacin da jirgi ya nufo kansu yana sakar musu da wuta, yayin da na ƙasa ke wurga musu tear gas. Baki ɗaya sojoji da folisawa sun yi wa jejin ƙawanya yayin da suka nufo kansu gadan-gadan suna masu harbin su da muggan makamai. Juyawa tare da kallon gabas da yamma, kudu da arewa, ta ko'ina sun yi musu zobe, babu wata hanyar da ta rage musu za su fita sai tafkeken tekun da ke gabansu, wanda shi ma ta sama ake ba su wuta, ga kuma manyan dabbobin ruwa masu hatsari a ciki. Cikin zafin nuna ya fincike hannun Black Diamond suka fara gudu yayin da suna ɗaga ƙafafu har sashi na mai gurbin wajen. Sosai suke gudu da iyakacin ƙarfinsu domin tsira daga daransu, amma tamkar ba gudun suke ba, ganin sojoji sun kusa cin musu ya sa ya bincike hannunta suka nufi tekun. A ruɗe ta tsaya tare da kallon sa cikin tsananin tashin hankali yayin da idanunta ke zub da hawaye, hawaye ma ba kaɗan ba. Wannan ruwan yana da haɗari, muddin muka faɗa mutuwa za mu yi, kada ka manta akwai manyan dabbobin ruwa masu haɗari kama daga kan dorinar ruwa, kada, manyan shark da sauransu. Cikin son tseratar da rayuwarsu girgiza mata kai kana ya ce, akan mu tsaya waɗannan mutanen su kama mu su yi mana kisan gilla, gwara mu mutu a ruwa. Ya yi da maganar tare da fincikar hannunta suka fada cikin tafkeken tekun. Su kuwa dakarun harbin ruwa suka riƙa yi babu ƙaƙƙautawa ta sama da ƙasa har ruwan ya yi jajir, ba su daina harbin ba sai da suka ga nama na tasowa saman ruwa. Su kwancen ƙasar ruwa suka nutsu cike da tsantsar ƙwarewa suke nutsu don da kuwa ɗan yana da girma. Tsawo da faɗin ruwan ga manyan dabbobin ruwa ke birkice saboda tseratar da rayuwarsu, amma haka Allah ya kare su daga gogansu harsa ko gogansu harsashi bai ba. Yayin da sojoji ke ci gaba da harbin su, bos kuwa tuni suka yi ƙasa cike da tsantsar ƙwarewa kama suka yi musu fincin kawa. Yayin da suke kallon yadda suke samun manyan kifaye da kadoji da kuma dorinar ruwa da ke shawagi daga can sama suna tarwatsewa, naman suna babbajewa. Cikin ikon Allah suka raka nutso sosai suka yi ƙasa tare da daina jiyo ƙara harsashi. Can ƙasar ruwa suka hango wani madaidaicin gida mai kyau, ba tare da wani tsoro ko tunani ba suka nufi ciki. Ba laifi gidan mai kyan gaske ne, kai tsaye ɗakin farko suka nufa, nan suka samu wata matashiyar mamiyota, wato mari babbar kifi na zaune, wacce ba za ta wuce Black Diamond ba a shekaru. Ganin su ya sa ta shiga mamaki domin bata taɓa kallon mutum bil'adama ya zo inda suke rayuwa ba, asali ma sai dai in sun fita shawagi saman ruwa su hango mutane, kuma su ma da zarar sun gansu za su koma ƙasa da gudu kada su cutar da su. Cikin harshen Larabci Bas ya kalli kyakkyawar matashiyar da daga samanta mutum ce, yayin daga ƙugunta zuwa ƙasa kifi ce, kana ya ce, "Sannunki kyakkyawa." Murmushi ta yi jin ya kira ta da kyakkyawa, kana ita ma cikin harshen Larabci ta ce, "Yawwa sadauki." Kusa da ita ya matsa kana ya shafa kanta tare da cewa, "Ke kaɗai ke rayuwa a nan, ya sunanki?" Kai ta girgiza idanunta kan Black Diamond da ke kallon wajen cike da mamaki. Tana sake jinjina girman Ubangiji a ranta ganin komai nasu daban ba irin na mutane ba. Cikin murmushi ta ce, "Sunana Ashwan, kuma ba ni kadai ba ce, ina tare da iyayena da kuma 'yan uwana, muna da yawa. Yanzu ma sun fita meeting ne shine aka bar ni ni kadai domin na kula da gida."
Numfashi Black Diamond ta fesar tun shigowarsu bata ce uffam ba, kana ta matsa dab da ita tare da cewa, "Please, ta ina za mu iya samun hanyar da za mu shiga Egypt cikin sauƙi ba tare da mun fita ba?" Kunci yarinyar ta tallafe tare da faɗin, "A wannan shine babban tekun da ya haɗa da Egypt da Khartoum, babu wata hanya mai sauƙi da za ku shiga cikin Egypt, dole sai mai wahala, kuma har zai kai ga iya rasa ran mutum, irin ku ba su iya bi ba sai mu." Zama gefenta ba sai tare da shafa kanta kana ya ce, "Kada ki damu, ki sanar da mu hanya za mu iya bi domin fitar mu mu taka doron ƙasa shi ya fi komai hatsari a tare da mu." Wani manyan idanunta ta yi cike da mamaki ta kalle shi tare da cewa, "Kuma ana farautar rayuwar kamar yadda ake farautar namu?" Kai ya jinjina mata a hankali ya kalli Black Diamond da ta wani ɗaura fuska, cikin fesar da numfashi ya ce, "Fiye ma da haka, domin ku kuna cikin tsaro, mu kuwa duniyar mu cike take da ƙalubale da abubuwa masu hatsari da wuyar fassarawa, sannan ku ba ku da mahassada." Shiru sai yayin da kunnensa ya ja zuciyarsa ya shiga bugawa da wani masifaffen ƙarfi, cikin sauri ya dafe saitin ƙahon zuciyarsa da wani irin harbawa tamkar zai fasa ƙirjinsa ya fita. Black Diamond kuwa cikin gajiyawa ta kalli yanayinsa yayin da ta mai da kallonta kan Ashwan tare da faɗin, "Wani abu na shirin faruwa da mu, maza ki gaggawar nuna mana hanya kada wani abu ya faru da mu a cikin wannan ruwan." Ta yi da magana tana nufar hanyar da suka shigo. Cikin sauri Ashwan ta miƙe tare da riƙe hannun Boss, wanda ya sa Black Diamond tsayawa cak tare da zuba musu idanu. Raurauci da idanunta yayin da ta langabar da kai tana mai narkar da ƙwayar idanunta cikin nashi, kana hawaye ya wanke mata a kyakkyawar fuskarta. Da mamaki ya kalle ta ganin hawaye kwance cikin ƙwayar idanunta, cike da kulawa ya riƙe fuskarta tare da faɗin, "Me ke damunki Ashwan, me yasa ki kuka?" Duk lokaci ɗaya ya jero mata tambayar yana mai riƙe da fuskarta. Ashwan ko cikin zub da hawaye ta ɗaura hannunta a kan nashi tare da cewa, "Ba na son ka tafi, duk lokacin da na ɗaura ƙwayar idona a kanka. Na ji na kamu da matsanancin ƙaunarka, don Allah kar ka tafi da ni yanzu, zan rayu da kai a duniyarku." A lalace Black Diamond ke binta da wani irin kallo mai nuni da baki da hankali, kana cikin fusata da baƙin kishi ta ce, "Ke wace irin shashasha mara hankali ce ke? Ta kike tunanin mutum bil'adama mai rai da lafiya zai iya auren dabba mara ƙwaƙwalwa kifi irin ki, shashasha mara tunani?" Jin abin da ta faɗa ya sa shi saurin kallon Boss tana mai ci gaba da zub da hawaye, har zuwa lokacin kuwa hannunta na riƙe da nashi. Cikin sauri Boss ya sanya tafin hannun shi ya rufe wa Black Diamond baki, kana ya girgiza mata kai ganin tana shirin sake faɗar wata magana. Kallon mayar kan Ashwan wacce tuni hawaye suka wanke mata fuskarta. Janyo ta yi tare da rungume ta a ƙirjinsa, haka nan ya tsinci kansa da matsanancin tausayinta. Hawayen da ke kwaranya daga idanunta ya shiga share mata tare da faɗin, "Ki shiru ki daina kuka, sannan kada ki damu da abin da ta faɗa miki domin tana kishi na ne saboda ita ɗin matata ce, kin san kishi ai." Kai ta gyaɗa tare da tura baki tana wutsul-wutsul da jelarta ta ce, "Eh, ni ma yanzu na fara jin na tsane ta, ba na son ta. Me yasa ka aure ta bayan baƙa ce, sannan idanunta ba su da kyau, na fi ta komai?" Dariya ce ta so kama shi duk da yanayin da yake ciki, cikin sauri ya ce, "Ok, zan tafi, ki kula da kanki, zan dawo gare ki." Saurin riƙe hannunsa ta yi ganin yana ƙoƙarin juyawa, cikin zub da hawaye ta ce, "Da Allah ka tafi da ni, kada ka bar ni, ina jin zuciyata za ta buga idan har babu kai tare da ni." Wani irin tausayinta ne mamaye baki ɗaya ilahirin zuciyarsa, ya rasa dalilin da ya sa yake jin tausayinta, cikin fesar da numfashi ya ce, "Insha Allah wata rana zan dawo gare ki, na miki alkawari, yanzu ki kai mu hanya." Kai ta gyaɗa, shi kuwa cikin tsinkewar zuciya ya dafe kirjinsa tare da juyawa, gani ya babu Black Diamond, cike da ƙwarewa ya nufa hanya yana mai jin tsinkewar zuciya.
Daga can nesa ya hango ta da wani irin sauri ya bi bayanta. Jin alamar yana binta ya sa ta ƙara ƙaimi wajen tafiya yayin da hawaye ke kwaranya daga idanunta cike da zafin zuciya da kuma kishi. Yana isa gare ta ya fusgo ta cikinsa tare da rungume ta, ƙoƙarin kubcewa take tana dukan ƙirjinsa. Cikin sanyin murya da tarin rarrashi ya ce, "Please, ki ɗauka da sauƙi matata, kin san ina son ki fiye da komai." Wani irin kallo ta masa ta buɗe baki da niyyar magana ta hango sojoji cikin shiri da torchlight a kansu. Ganin haka ya sa ta haɗiye sauran maganar. Kana Ashwan da ke hawaye ta nufa hanya tana nuna musu yayin da suke biye da ita sosai. Suka riƙa haɗuwa da muggan dabbobi ruwa iri daban-daban. Da taimakon Allah da taimakon Ashwan suka riƙa tsere musu har suka yi nasarar kaiwa bakin gaba. Cikin ikon Allah suka fita cikin ainihin gabar tekun Egypt. Sosai Ashwan ta riƙa kuka wacce ta karyar masa da zuciya, da ƙyar iya rarrashin ta ta koma bayan ya mata alkawarin zai dawo gare ta. Daga nan wani ƙaramin ƙauyen Larabawa suka shiga tare da neman taimakon kaya, cikin sa'a suka samu. Nan suka canja shigarsu irin na mutanen garin, ƙaton wando da riga ƙato, kana ya yi rauni yayin da Black Diamond take sanye cikin lifaya na 'yan ƙauye tare da ɓadda kama ta yadda ba za a taɓa gane su ba. Kai tsaye taxi suka tare tare da sanar musu inda zai kai su. Duk inda za su wuce hoton su ne mane an rubuta wanted. Suna zuwa unguwarsu suka samu sojoji na shawagi ta ko'ina cikin sanda da alamun rashin gaskiya suka juyo suka nufi.